Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Wani uban gumi ne ya shiga tsatsafo wa Rabi, ta yi zaton wannan maganar ta daɗe da wucewa, bata san har yanzu da akwai ta ba. Cikin tashin hankali ta kalli Kabur ta ce, "Wai da gaske kake yanzu babu wata hanya da za a bi? Ta yaya za mu ɗauki yaranmu mu bashi? Don Allah ku yi wani abin a kai, wallahi ina son ‘yata yanzu. Tunda sun fito tana ina?" Wani irin banzan kallo ya watsa mata ya ce, "Za ki yi jayayya da shi ne? Kin san waye shi, tunda kika yi alkawarin nan dole ne ki bashi. Idan ko kika bijire umarninsa kin san menene ƙarshen ki." Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ka cuce ni wallahi, kun cuce ni da kuka saka ni cikin ƙungiyar, wallahi ba zan taɓa yafe muku ba. Kun saka ni a ciki, kuma duk wa ya fi morar kuɗin nan idan ba ku ba. Na shiga uku, don Allah don Annabi ku yi wani abu a kai. Na roƙe ka don Allah ka dawo min da ‘yata. Ku zaɓi dai wani abun amma ban da ɗaukar jinin ‘yata, ko me kuke so zan baku. Wata mahaukaciyar dariya ya sake yana nuna ta da yatsa ya ce, "Amma kin bani mamaki wallahi. Yau ke ce kike wannan maganar? Kin manta da dukkan abin da kika aikata a lokacin idon ki ya rufe, kin ji kuɗi ko? To yanzu kuwa dole ne ki biya kuɗin da kika ci da ‘yarki. Don babu wata hanya da za mu biya shi da ta wuce wannan. Muhammad Sani ma da yake haihuwa nasa jinin zan kai. Har shi na sa aka ɗauke duk matsayin da yake da shi a aikin soja babu ruwana. In dai buƙata ta za ta biya, duk yanda nake da kai zan iya rabuwa da kowa. Mutum ɗaya ne ba zan iya ba da jininsa ba, shi yasa dama na yi alkawarin ya mace. Dan nema ba zan iya ba da jinin mai son ba. Dan zai kawo min gudunmawa sosai nan gaba, saboda duk cikinmu babu wanda ya isa ya ci banza. Kin ga Misbahu ma jinin mahaifiyarsa ake so, shi yasa ya tattara su ya bar ƙasar da su, amma duk inda ma ya shiga a faɗin duniyar nan zai dawo da ƙafarsa, ba wai dan ban san inda yake ba ne, kawai na fi so ya shigo ƙasar da ƙafarsa saboda yardar da ya yi mana, shi yasa na tura tsohuwar can. Na san kuma lissafinsa zai yi yunƙurin kashe ta idan ya san wace ce ita, amma bai san nawa shirin ba shi kuma. Wancan mutumin ne ya miƙe tsaye shi ma jin maganganun da yake ya ce, "To ni kuma da bani da kowa fa yaya za a yi kenan?" Dan murmushi yayi yana kallon wanda yayi maganar sannan ya ce, "Baka ji batan ɗan ƙanin ka ba Kamisu? Ai ni ne na sa aka ɗauke shi." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To ai shi kenan hakan ma yayi." Rabi ta watsa masa kallo ta ce, "Ai dole ka ce yayi mana tunda baka san ciwon haihuwarsa ba. Ba ɗanka ba ne shi yasa zaka faɗa haka. Wallahi Shu'aibu ka ji tsoron Allah. Yana zaman lafiya zaka ja masa wannan masifar ka sadaukar masa da ɗa bai ji ba bai gani ba. To wallahi sai na gaya masa." Murmushi wanda ta kira da Shu'aibu yayi yana kallon ta ya ce, "To ko kin gaya masa me ya isa yayi? Ai baki da hujja. Iyakaci in ce ban san an yi ba. Kin ga ke ce a ruwa. Kabur yanzu dai ka gaya min menene mafita amma ban da wannan. Kuma yanzu ina take tunda ka ce sun fito?" Murmushin gefen baki Kabur yayi yana kallon ta ya ce, "Baki da zaɓi kuma in ma sun fito za su koma ne. Don ko sati ba za su yi ba zan kai masa alƙawarin da na yi masa. Saboda dole wannan shekarar in yi nasarar cin zaɓe. Kar ki wani damu akan ya ɗaya. Idan na zama shugaban ƙasa ko me kike so za ki same shi, sannan zan ba ku matsayi fiye da wanda kuka samu a baya. Za ku samu duk wata biyan buƙata, kuma ko da wata matsala za ta ɓullo kar ki damu, domin muna nan hanyoyi ta ko ina za mu kafa jam'iyyar mu da babu wanda zai iya ɗaga mana murya, don kowa zai kasance a ƙarƙashin ikon mu ne, domin mulki zai dawo ƙarƙashin mu ta ko ina. Babu soja, babu ɗan sanda, babu alƙalin da zai yi shari'a a kanmu, domin za mu siye kowa da kowa ne. Ko ya kuka ce wannan shirin yayi ko?" Shu'aibu ne ya shiga jinjina kai har da tafa hannu yana masa jinjina da babban yatsan sa ya ce, "Gaskiya ne boss, kai din na musamman ne, ka san ta kan komai, a lissafa kake komai, dan ba dan kai ba da tuni wasu abubuwan ba su kawo mu har yanzu ba, amma saboda iya takunka babu wanda ya san me yake faruwa, komai yana tafiya daidai da yadda aka tsara shi." Murmushin jin daɗi yayi shi ma yana jinjina kai ya ce, "Wani shirin ma sai nan gaba, ku dai ku ci gaba da bani haɗin kai, yanda na yi gwamna haka nake so na yi shugaban ƙasa shekara 8, a cikin shekarun nan abubuwa da dama za su canja." Ita dai Rabi jin su kawai take yi ta kasa magana, sai dai ta kalli wannan ta kalli wancan, don ita ɗaukar ‘yarta ya fi mata komai tsayawa a rai. Sai yanzu ne take tunanin abin da Salim ya ce mata akan Bulama ba shi da hannu akan zargin da take masa.
Hajiya Dannar tana zaune a kan sallaya, ta idar da sallah tana addu'a. Kana ganin yanayinta ka san tana cikin matsananciyar damuwa. Bata wani jima ba ta miƙe daga kan sallayar, ta cire hijabinta ta ajiye a gefen gado. Kayan da ke kan gadon ta shiga sakawa a jikinta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta shirya tsaf kamar yadda ta saba shirinta. Fitowa ta yi daga ɗakin, fuskar ta kwata-kwata babu annuri. Waya ce a hannunta, amma duk kiran da za ta kuma yi sai ta ji wayar a kashe. Amma duk da haka ta kasa haƙura ta daina kira. Tun jiya take kiran lambar Hajja Mama ya fa ƙirga, amma ta ki shiga, kuma bata fasa kiran ba. Tana fitowa falo ta tarar da Safwan zaune akan kujera. Bata kalle shi ba sosai, ta yi hanyar waje ta ce, "Kayi ban da lokacin jiranka." Tashi yayi da sauri yana bin bayanta, don ya ga yanayinta ya san babu wasa a tattare da ita. Suna fita, daman direban su yake jira, suka shiga motar ya ja, suka bar ƙofar gidan suka ɗauki hanyar Abuja. Sun yi tafiya mai tsawo sosai don akalla za su kai wajen awa 5 zuwa wani abun kafin suka ƙaraso wajen wani babban gida. Tun daga bakin ƙofa ake musu maraba da zuwa har suka ƙarasa cikin gidan. Wasu ne da sauri suka zo suka buɗe musu ƙofar suna musu sannu da zuwa. Har cikin gidan aka yi musu iso ana take musu baya. Sai da aka kawo su falon sannan suka juya su kuma suka bar su cikin tankameman falon. Zama suka yi akan kujera kasancewar babu kowa a ciki. Suna zama aka shiga cika musu gabansu da kayayyakin motsa baki. Dan Safwan yunwa yake ji, don haka babu wani jinkiri ya hau cin abinsa. Ita kuma shiru ta yi tana jiran fitowar matar gidan. Ko minti 2 ba su yi ba matar ta sako tana faman sakin murmushi irin nasu na manyan masu kuɗi. Kana ganin ta ka san shekaru sun ja, don tsufa har ya fara bayyana a kanta. Ba ta da wani haske sosai, amma kana ganin ta ka ga Bafulatana. Cikin fara'ar ta ce, "Maraba da manyan baƙi, masha Allah, jikan nawa ya girma, yaushe rabon da na ganka, amman ka bata barin ka zuwa ne ko me?" Dan sosa ƙeya yayi yana sunkuyar da kai ya ce, "A'a, wallahi karatu ne dai ya riƙe ni, amma na kusa gamawa, za ku na gani na har sai kun gaji da ni Hajiya karama." Zama ta yi akan kujera tana kuma murmusawa tana kallon sa ta ce, "A'a fa mijin, wannan salon yaudara ne, kar a min daɗin baki, na san hakan ma ba za ta yiwu ba, kawai dai ana fakewa da makaranta ne." Yar dariya yayi ya ce, "Ba haka ba ne Hajiya karama." "To shikenan, za mu gani ai, sannan ku da zuwa." Ta maida dubanta kan Ammu da ke zaune tana jin su, sai dai ita hankalinta gaba ɗaya baya gurin su. Sai da matar ta yi mata magana sannan ta juyo tana fuskantar ta tare da tsugunnawa ta gaishe da ita tana ɗan sakin fuskar ta kaɗan. Faɗa murmushinta matar ta yi tana mai dafa kan Ammu ta ce, "Lafiya lau 'yar gidan Hajiya, kun zo lafiya, ya hanya?" Cikin sanyin jiki Ammu ta ce, "Lafiya lau Hajiya ta." Matar ta ce, "To masha Allah, ki tashi ku ɗan ci wani abu mana, dukkin bikin tashi hankalinki. Tun kan ki zo na ce miki ki saki ranki, babu abin da zai faru insha Allah, komai zai dawo daidai." Karkaɗa kai Ammu ta yi ta ce, "A'a Hajiya ta, na ƙoshi da komai, ba zan iya cin komai ba, ba na jin daɗin komai." Dan dafa ta Hajiya ƙarama ta yi tana sake murmushin ƙarfin hali ta ce, "To shikenan, tashi je ki ɗaki na ki jira ni zan shigo." Tashi ta yi jiki a mace ta nufi sama, tana shiga ta buɗe ɗakin da ke farko ta shiga ciki, tana shiga ta tsaya a bakin ƙofar tana bin ɗakin da kallo. Idanta ne ya sauka akan wani tafkeken hoto da ke jikin bango, jikinsa duk fulawoyi, mutane huɗu ne a tsaye mata, sai namiji a tsakiyarsu, sai yara wajen su shida a gabansu. Duk sun yi murmushi aka ɗauki hoton. A hankali ta shiga takawa har gaban hoton. Take idanta suka cika da ƙwalla, kankace mai tuni sun shiga zirarowa. Shafa hoton ta yi cikin kuka ta ce, "Allah ya ji kanku da rahama, Allah ya gafarta muku, Allah ya ba mu ikon rama muku zaluncin da aka yi muku." Sosai hawaye yake zuba a idanuwanta. Hoton na tsakiyar ta taɓa tare da cewa, "Abba." Matar a daidai lokacin ta turo ƙofar ta shigo cikin ɗakin, ganinta a haka yasa ta tsaya tana kallonta, kafin daga bisani ta ƙarasa inda take. Mutumin da ta taɓa ita ma ta ɗora hannunta a kai cike da murmusawa ta ce, "Sardaunan aiki, Allah ya kai haske kabarin ku baki ɗayan ku, kuma Allah ya yi muku rahama." Dannar ce ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalle ta tace, "Hajiya ta, har yanzu baki gaya mana ya aka yi Abba ya rasu ba. Kin ce su suka kashe shi, amma baki sanar da mu menene ya haddasa abun ba. Yanzu mun girma, ya kamata ki sanar da mu komai. Dan a yadda Hajja Mama ta gaya mana ta ce kashe shi aka yi, duk da ita ma ta ki gaya mana asalin komai. Ni shi yasa na zo don na shirya komai, kuma komai zai faru zan yi fito na fito da dukkan wani ruwa da tsaki a cikin al'amarin nan, saboda na gaji da ɓoye-ɓoyen nan. Ya kamata su san cewa muna raye kuma mun shirya faɗa da su, duk ƙarfin su, duk ƙarfin ikon su. Ya kamata komai ya fito fili, tunda yanzu sun riga da sun kashe Hajja Mama. Haka za su yi ta bin mu in dai muna abu a ɓoye. Duk wanda suka gano za su kashe shi ne ba tare da an san su suke yi ba. Gwanda mu fito mu san su, su san mu, mu shaida wa duniya ko su waye su, mu sa su wulaƙanta akan idon duniya, amma barin mu a haka ba shine mafita ba. Dan Allah Hajiya ta, ki sanar da ni komai." Kama hannunta matar ta yi tana jinjina kai, har yanzu kuma murmushin bai bar kan fuskar ta Ba. Bakin gadon ta kawo ta ta zaunar da ita, sannan ita ma ta zauna a gefenta. Tana mai fuskantar ta tare da kamo hannunta ta ce, "Haka nake son in ji 'yar tawa tana abu daga zuciyarta. Na fi so ki sa maza gudu, amma kina ganin zaki iya ja da waɗannan madakan?" Miƙewa Ammu ta yi tsaye ta shiga zagaye gurin tare da cewa, "Tabbas za mu iya, ai ba ni kaɗai ba ce. Ina da mabiya, za mu yi shiri domin ganin bayan maƙiya. Don lokaci yayi, wannan jayayyar babba ce, batu ne babba. Idan baka taɓa yin ɗaya ba, yana iya zama mai ban sha'awa don tunanin abin da zai faru da yanda za ku guje wa kallon marar kyau a gaban kowa. Idan kaga an zub da miya, to cinikin tuwo ya ƙare. Duk wanda ya ce wutar kara ta kwana, to shine ya kwana bai yi bacci ba. A rashin kira karen bebe ya ɓata. Muna tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Hajiya ta, za mu yi nasara wannan karan, bana shakka ko fargabar rasa rai, don a wajen biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba." Ita ma matar zumbur ta miƙe daga zaunen da take, don bata san 'yar tata har ta kai haka ba, bata san yaushe ta aro wa kanta jarumta ba, bata san me ya harzuƙa ta haka ba, har take ganin za ta iya fito na fito da ko su waye su. Ta famata ta shiga yi tana jinjina mata tare da sakin wani ƙayataccen murmushi wanda ya fi wanda take tun ɗazu. Sannan ta ce, "Really, lallai yarinya ta ta shirya. Yanzu kuwa zan baki labarin komai ko da bana so, domin wannan ƙwazon naki ya matuƙar ƙayatar da ni. Na san tabbas zaki iya komai ma, amma ya kamata ki ɗan sha wani abun kafin mu fara, don labari ne mai tsawo." "A'a hajiyata, na gaya miki ba zan iya sakawa ciki na komai ba, dan babu guri. Ke dai kawai ki bani, ko da za mu kwana kina bani ba zan gaza sauraron ki ba." To shikenan. Sakinta ta yi tana samun gefen gado ta zauna tare da kamo hannunta ta zaunar da ita suna fuskantar juna, ta fara bata labari. Mai sauraro, Hausawa suka ce waiwaye adon tafiya, bari mu ɗan leƙa cikin gundarin labarin kaɗan domin warware zare da abawa da kuma sanin inda labarin ya dosa. Sardauna asalin sunansa shine Abu Zarri Abbas Gaddafi, yana da ɗa ɗaya daga cikin ahalin Abbas Gaddafi mai hula. Abbas Gaddafi ɗan asalin ƙasar Kamaru ne, tun yana yaro gaban iyayensa yake iya saka hula da kansa, har ya samu ci gaba ya dawo sai dai ya bayar a yi masa ya biya. Yana da babban gurin da ake zuwa ana sarar huluna. Ya rasa iyayensa ne sakamakon haɗarin mota, suka mutu gaba ɗayansu. Sai bayan rasuwarsu ne ya yi aure, inda kasuwancinsa na hula ya bunƙasa sosai har ya kai ana fitar da su ga maƙotan ƙasashe. A yawan kai kaya ya haɗu da matar da ya aura 'yar asalin Nijar. Suna zaman su lafiya yayin da arzikinsa ya ci gaba da bunƙasa. Sun haifi yara biyu da ita maza, sai ya kuma aurar wata matar 'yar ƙasar Najeriya Bafulatana, fara ce sol, tana da jiki sosai, 'yar duma-duma da ita, kuma ita irin matan nan ce masu baki da iya siyasa. Yanzu za ta kalallame ka da daɗin baki da gaskiya da ƙarya, wanda idan baka yi mata mugun sani ba, ba za ka taɓa gane wace ce ita ba. Za dai mu iya kiranta da kamar mai fuska biyu, abin da za ta gaya maka ba lallai shine cikin ranta ba. Sai dai tana da kyauta sosai, abin hannunta kwata-kwata baya rufe mata idanu. Ko ba dan Allah ba za ta iya baka abu, kama daga kuɗi, sutura, ta haka ne take siye kowa. Zuwanta gidan Abbas ya sa ta siye kowa, kama daga 'yan unguwa da 'yan uwan Abbas ɗin kansa, waɗanda suke zuwa gidan daga ƙauye, su za ta kalallame su ta siye su. Saɓanin ita kuma waccan uwar gidan tasa, sun sha bamban ta fanni da dama. Ita ba ta da wani wayewa sosai, kuma ba ta da karatun boko, sai dai kuma ita tana da faɗa sosai, kuma ba ta barin abu a cikin ranta. Ko me ka yi mata kawai za ta gaya maka take a lokacin, kuma idan ta fitar da shi shikenan abin ya riga da ya wuce. Ba ta zama da mutum da zuciya biyu, ba wani munamuna, shi yasa mutane da dama suka koma bayan amarya don suna ganin ita ce mai mutuncin gidan. Sai wanda ya zauna da su sosai ne zai fahimci da ka zauna da amarya gwara ka zauna da uwar gida. Tunda aka auro amarya Hauwa bata taba koda barin wata ba har ta kai shekaru 3. Ita kuma Hannatu uwar gida lokacin tana da 'ya'ya uku, na farkon su Abubakar, sai Al-Amin, sai kuma autansa Abu Zarri. Abu Zarri na da shekara 1 Hawwa'u ta haifi ɗanta namiji, ita ma Abu Sufyan, da ke tazarar su bata da yawa, sai ya zamana kamar sun taso kai ɗaya ne. Abu Zarri komai idan mahaifinsu zai yi musu tare yake musu, duk inda za su je kuma tare suke zuwa. Sosai abin ya tsaya a kansu, tare suke yin komai tun suna yara. Suna da shekara wajen 8 Hauwa ta kuma haifar namiji, ba tazara ta haifi mace. Namijin ana ce masa Abul As, macen kuma Karima. Ita kuma Hannatu ta haifi mace, ita ma ana kiranta da Kausar. Abubakar da Al-Amin kwata-kwata babu jituwa tsakaninsu, don tun suna ƙananu suke faɗa kuma har kawo girman su. Idan suka haɗu kamar Annabi da Kafiri. Shi Abubakar yana da wata irin zuciya da ba kowa ke da irinta ba, baya son raini, kuma yana da mugun son girma. Shi kuma Alamin ganin kansu ɗaya yasa yake jin ba zai iya bari ya taka shi yanda yake so ba. Shi yasa daga yayi masa zai mayar masa, tun ba ɗauki abin da suke gaske ba har ya zame musu matsala. Dan har girman su sai su shafe shekaru babu wanda zai ce wa ɗan uwansa ƙala. Iyayensa sun yi faɗan sun yi faɗan, amma babu abin da suka sauya daga cikin abin da suke yi. Hakan yasa Abbas bai sakar musu ragamar gidan ba, duk da cewa su ne manya, amma sai ya fi jan Abu Zarr da Abu Sufyan. Abul Asma na tasowa ya saka shi a cikin su. Su su uku suka dawo yin komai, duk da sun girme masa, amma yana da mugun wayo kamar uwarsa. Allah ya yi masa saurin ɗaukar abu. Tun yana yaro idan ya yi wani abu sai kaga kamar babba ne ya yi shi. Don haka komansu yake tafiya daidai. Sai dai sun fi shi aji a makaranta. Su suna SS1 ne, shi kuma yana JSS1. Sun fi shi da shekara 2, saboda su sai da suka shekara 6 aka saka su a makaranta. Shi kuma tun yana shekara 3 yake bin su. Da aji 2 kawai suka fi shi a makaranta. Shi yasa su biyun dai sun fi yin komai tare tun da ajin su ɗaya a kowace makaranta. Sai dai shi ma suna ɗan samun yawan saɓani tsakaninsa da yayansa Abu Sufyan saboda saƙonni ne. Idan Abul As yayi wani abun sai Abu Sufyan ya hantare shi ko kuma ya gwasale shi. Shi kuma hakan baya masa daɗi. A duk lokacin da yayi masa haka sai ya ji babu daɗi. Kausar da Karima ma a ɓangaren su babu laifi, kasancewar su ma mata kansu a haɗe yake. Suna gama secondary ba su ɗora ba, Abbas ya aurar da su, ya ce su ƙarasa a gidan mazajen su. Su kuma mazan Abubakar da Al'amin duk sun kammala karatun su, sai dai babu wanda ya samu aikin yi, kullum suna gida. Mahaifinsu kuma halinsu yasa ya ce sai dai su tashi su nemi na kansu in dai ba za su sauya hali ba, dan ya ce ko aure ba zai yi musu ba sai dai su yi wa kansu. Su kuma da su sauya gwanda su zauna a haka. Suna gani su Abu Zar suka kammala karatu suka kuma ɗorawa da wani, sannan dukkan abin da suke so Abbas yana musu, babu abin da suka nema suka rasa a gurinsa. Hakan yasa Abubakar ya fara kishin hakan akan yaran gaba ɗayansu, babu wanda yake shiga harkarsa. Shi kuma Al'amin da ya ga hakan ba zai kai masa ba sai yake jin sa a jiki, suna taimaka masa da kuɗi wani lokacin. Su Abu Zarri suna dab da kammala karatu a ƙasar Faransa don suna final year ne. Abu Zarri da Abu Sufyan, dan shi Abul As yana ƙasar Egypt inda yake karatunsa a law school ɗin, kuma shi ma daga shekarar ya gama. Shi kuma Abu Zarri yana karantar likitanci. Suna shekarar ƙarshe ne wani ibtila'i ya samu Abbas Gaddafi na karayar arziki sakamakon wani hannun jari da ya shiga aka damfare shi, dan sai da ya saka dukiyarsa kaso 4 cikin 5. Bayan nan kuma daman ba kuɗinsa ba ne shi shi kaɗai yake juyawa, a ciki akwai na abokinsa da ya ji kuma damfarar da aka yi masa ya sa abokin nasa ya karɓe dukiyarsa da ke hannunsa. Duk wani abu da yake da shi sai da ya ɗaga ya siyar don ya kuma tara wasu jarin. Sai dai da ke komai yin Allah ne, idan karayar arziki ta same ka hakanan zaka ga kuɗinka suna ta guduwa wani gurin, kayi kayi kuma su ƙi haɗuwa, wanda ya baka ne ya ƙwace shi yasa. Duk yanda ya so ya ci gaba da harkar kasuwancinsa sai da komai ya tsaya masa cak kamar wanda aka yi wa asiri. Da ƙyar ya samu su Abu Zarri suka ƙarasa karatunsu, shi ma dan Allah ya sa shekarar ƙarshe suke ne, da sai dai su dakata da karatun dan kuɗin da suka rage masa ba za su isa su ƙarasa ba. Abu dai kamar wasa sai suka dawo abin da za a ci ma sai an nema da ƙyar. Hannatu ce take ɗan yin cincin da zoɓo ana siya, amma duk da haka kuɗin ba sa wani isa a yi biyan buƙatar cikin gidansu. Dan wata ran ma su Karima ne suke kawo musu taimakon abinci. Dole ya sa mazajen suka bazama kullum cikin neman aiki suke. Zuwa lokacin ma su Abubakar sun ɗan sauko, sai dai ba za su zauna su yi hira tare ba. Kuma yanzu suna fita neman aiki ko za su samu, saɓanin da da suka ce ba za su yi ba tunda suna ganin mahaifinsu na da shi, kuɗinsa sun ishe su su yi komai da suke so. Sai gashi kuma yanda abin ya kasance. Tsakanin Hauwa da Hannatu kuma sai faɗa ya ɓarke a tsakani. Faɗan yau daban na gobe daban, kullum cikin masifa suke, gidan babu kwanciyar hankali. Abin ya yi wa Abbas Gaddafi yawa, ga karayar arziki, ga talauci, ga tausayin 'ya'yansa da yake ji, ganin yadda suke fafutuka kullum suna fita neman aiki. Wata rana ko abinci ba za su ci ba, za su fita su wani a waje, amma shiru ba samu aikin gwamnatin ba, ba ga aikin kasuwancin ba, ba ga aikin ba. Dan gani yake yi kamar shine ya jefa su, da ya sani tun wuri ya nema musu aikin yi tun kafin hakan ta faru da shi. Da tuntuni ba su shiga wannan halin ba, da ko ba da nasa kuɗin ba, su duk suna da nasa sana'ar a hannu, amma yanzu gashi sai wahala suke sha. Haka zai zauna wani lokacin yayi ta kukan tausayin kansu, ga Masifar da matansa suka bullo da ita, wacce da ba sa yin ta, amma yanzu kamar sa zaro hanjin cikin junansu don masifa. Amma duk da haka nan yakan daure ya yi musu nasiha, sannan su haɗu su rinka addu'a, su haɗa kansu ko bayan ransa kuma duk halin da za su tsinci kansu su kasance tare, su riƙe zumuncinsu, kada su bari kowa ya shiga tsakaninsu. Nasihar da yake yawan yi musu kenan ko da yaushe, kuma suna nuna sun ɗauka ɗin, don yanzu duk talaucinsa ya ɗan fara sanin rayuwa. Suna cikin wannan rayuwar ne sai Allah ya fara buɗawa Abu Zar, ya samu aiki a wani babban asibiti da ake biyan sa kuɗi mai tsoka. Hakan ya sa suka ɗan fara dawowa hayyacinsu, duk da ba zai yiwu a ce ya ishe su gaba ɗayansu ba, saboda amintar da ke tsakanin Abu Zar da Abu Sufyan. Sai Abu Zar ya ɗauki salarinsa gaba ɗaya na wata ɗaya ya kama wa Abu Sufyan shagon haya, sannan ya ɗan zuba masa kayayyakin provision. Sai da ya gama komai ma sannan ya kai shi har shagon ya yi masa albishir, sannan ya sanar da sauran 'yan gidan. Kowa ya nuna jin daɗin hakan. Abbas kam farin ciki a gurinsa ba a magana, sai albarka yake sanya wa Abu Zarri. Amma duk wannan abin da ake yi Hauwa bata nuna ba, dan ko a fuska kicin kicin ta yi, bata nuna jin daɗin ta ba akan hakan, sai dai bata fito ta ce komai ba. Haka suka ci gaba da rayuwa, kuma babu laifi shagon ya karɓu, ana ciniki sosai. Suna cikin haka shi ma Alamin ya samu aiki a kamfanin motoci, sai ya zamana an samu hanyar da kuɗaɗe suke shigowa ta gun mutum uku. Tunda ya samu aiki kuma Hauwa ta kafa habaici a gidan, wai an asarce mata 'ya'ya, gashi nan ita nata 'ya'yan duk sun samu aiki mai tsoka, ita kuma a rasa me za a haɗa da nata sai ɗan zaman shago. Mutum ya je ya gama karatunsa a wata ƙasar da iliminsa da komai, amma shine zai bige akan zaman shago saboda tsabar mugunta. Idan zaman shago ne, me yasa basu bawa Abubakar ba sai nata ɗan, dan a dinga yi mata dariya a gari? To wallahi da sake, dan ba za ta yarda da wannan al'amarin ba. Duk abin da take yi babu wanda ya kula ta, sai ɗanta da ya fara komawa bayanta saboda yawan huɗubar take yi masa. Tun baya kallon abin da komai, har shi ma tunaninsa ya fara karkata ga irin nata tunanin. Wata rana suna zaune a ɗaki, daga ita sai shi Abul As ɗin, tana zaune akan kujera, yana zaune shi ma a gefenta, yayin da hannunsa riƙe da plate ɗauke da tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya. Tana zaune ta haɗe rai tana kallon yadda yake cin tuwon, sai da ya gama sannan ya ajiye a ƙasa ya kalle ta ya ce, "Uwata, ni dai ki daina fushi akan wannan maganar, dan ni ina ganin akwai hanyoyi da yawa da za mu bi mu rama dukkan abubuwan da suke mana. Wallahi kawai ki rabu da Abubakar ɗin nan, dan ni bana tunanin zai ba mu haɗin kai." Hararsa ta yi ta ce, "Abul As, ban taɓa sanin baka da hankali ba sai yau. Kana ganin yadda suka mallake min ɗa, yaron nan tun yana ƙarami yake gurin matar nan, duk ya ɗauko hali irin nasu. Ban isa in yi masa magana ya ɗauke ta da muhimmanci ba, sai abin da suka ce masa shi yake yi, sai dai su juya shi yadda suke so. To wallahi ni ma yadda ta mallake min yaro, ita ma sai na mallake ɗanta, ni ma sai abin da na ce masa shi zai yi. Tunda yanzu kana ganin ba shi da wata sana'a sai dai ya ci ya kwanta, to da haka za mu fara jan hankalinsa, mu sanya masa tsanar ɗaya ɗan uwan nasa, tunda dama ɗayan da tsana a tsakaninsu, to shi ma so nake ya sanya tsanar Abu Zarra a cikinsa. Ina so su ringa jin kaf duniyar nan babu wanda suka tsana fiye da junansu, sai na sa uwarsu ta ji kwatankwacin abin da ta sanya min a zuciyata da ita da shegen yaron nan. Duk kuɗin da yake samu ya rasa ma wace sana'a zai bashi sai zaman shago saboda ya raina shi. Shi kuma da ke baho ne ya karɓa ya je yake zama a cikin shagon. Idan na yi masa magana kuma sai ya ce ai shi ma dai halak ne ba sata ba ce. Kuma Abu Zarri ya yi ƙoƙari da ya yi masa hakan. Mahaukaci bai san meye duniya ba, har yanzu ya ƙi ya waye. Shi bai san meye a zuciyarsu ba, shi yasa yake yadda da su a kowane lokaci. Yar dariya Abul As yayi ce, "Uwata ne kaɗai, ki daina ganin laifin yaya, ba laifinsa ba ne, an daɗe da bashi ya shanye ne. Yanzu abin da za mu yi shine yanda za mu cece shi, mu fito da shi daga cikin duhun da yake ciki. Sannan wancan lusarin mai zuciyar kutare dole ne mu dawo da shi cikin mu, dan in dai muka samu goyon bayan sa shirin mu zai fi tafiya daidai. Ni fa wallahi aikin asibitin ma nake so ya daina gaba ɗaya, tunda mu ba mu samu ba to kowa ma ya rasa, in ya so a zo a zauna gaba ɗaya. Kai mahaukacin ina ne dan ubanka, idan ba su yi aikin ba ubanka za mu karya mu ringa ɗiba kaɗan kaɗan muna ci. Yo Allah na tuba, yanzu aka dafa Abbas ma gaba ɗaya sanwa nawa yake yanda duk ya kanjame ɗin nan, ai bai fi a yi cikin robar oke ba, dan ko ni kaɗai na saka a gaba ba zan ƙoshi ba. Kana wani a zauna kowa ya haƙura saboda ka fara shaye-shaye ko?" Dan haɗe rai ya ce, "To ta yaya za a yi a ce kullum sai sun bamu? Gaskiya ni na gaji da wannan wulakancin nasu. Idan ba mu yi da gaske ba nan gaba ma watakila bayan su za mu dawo, tunda su ne da gida, ci da sha duk yana ƙarƙashin su." Nan suka ci gaba da tattaunawa tare da barin maganar akan za su fara jawo hankalin Abubakar kamar yadda suka yi alkawari kuwa. Hakan sai da ta kasance a kwana a tashi sai da suka gama siye Abubakar kuma suka cusa masa jin haushin ɗan uwan nasu. Dan ko da Abu Zarri ya kawo masa tayin zai bashi jari ya faɗi sana'ar da yake so, sai ya ce baya so, ya riƙe tsiyarsa baya so, dan gaba ɗaya ma ya daina yi musu magana, ciki kuwa har da Iyayensa. Hauwa ce kawai za ta faɗa masa abu ya ji, sai yanda ta ce da shi. Kowa kuma ya fahimci sauyawar da Abubakar ya yi, amma ko da Abbas ya kira shi da ƙyar ya je, shi ma sai da Hauwa ta bashi umarni sannan ya je. Shi ma Abbas na gama yi masa nasihar ya tashi ya bar masa ita a gurin, dan bai wani ɗauki ko guda ɗaya ba, ya fice ya bar ta a nan gurin. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.